Majalisar Masarautar Gaya kuwa ta tuɓe rawanin dagacin garin Ɗan Lasan da ke ƙaramar hukumar Warawa da sabon garin Wudil da ke ƙaramar hukumar Wudil ba tare da wani ɓata lokaci ba. A wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun hakimin Gaya Alhaji Mansur Ibrahim ya ce an tuɓe rawanin Alhaji Kabiru Abdullahi Ɗan Lasan, dagacin Ɗan Lasan da ke ƙaramar hukumar Warawa, da Alhaji Garba Adamu, magajin garin Dasai, dagacin ƙauyen sabon garin Wudil, saboda rashin da'a da kuma rashin biyayya ga tsarin masarautar. Sanarwar dai da jam'iyyar da jami'in yaɗa labarai na masarautar Gaya Aminu Ahmad Rano ya aiko wa Arewa Rediyo ta rawaito cewar daga na ƙauyukan guda biyu za su gurfana a gaban kwamitin ladabtarwa na masarautar ta Gaya. To a yankin dai na arewa maso yammacin Najeriya, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya bayar da umarni a rage yawan ma'aikatu da hukumomin gwamnatin jihar daga guda 28 zuwa 16 a jiya Alhamis. Dauda Lawal Dare ya ɗauki wannan mataki ne domin sauya fasalin aikin gwamnati da nufin samar da nagarta da ake buƙata a jihar. Gwamnan ya sanar da matakin ne a kafafen sada zumunta a shafukansa da ya wallafa, inda ya bayyana cewa hakan ya yi daidai da manufarsa na samar da majalisar zartaswa mai aiki da za ta rage tsadar tafiyar da mulki da kuma samar da ribar demokuraɗiyya. Duk kuwa ta babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda a DCP Abba Kyari akan kuɗi naira miliyan 50 a ranar Alhamis. Sai dai kuma mai yiwuwa ba za a sake shi ba nan da jimawa ba. Ko menene dalilin yin hakan? To mai shari'a James Omotosho ya yanke hukuncin ba da belin Abba Kyari akan wanda ya dogara ne akan abubuwan da suke faruwa wata shari'a ta daban, inda ake tuhumarsa da waɗansu mutane guda huɗu akan laifuka da suka shafi muggan ƙwayoyi. Mai shari'a Omotosho ya bayyana cewa za a sa hannu akan belin Abba Kyarin ne game da sauran shari'ar da take gaban wata kotun idan har aka kammala shari'o'in ko kuma aka bayar da belinsa a waɗancan shari'o'in. Idan za a yi tunawa dai, a ranar 23 ga watan Maris ne mai shari'a Emeka White ya ki bayar da belin Kyari a karo na biyu. An bayar da belin Kyarin ne a jiya akan kuɗi naira miliyan 50 da kuma wasu mutum biyu waɗanda za su tsaya masa, kuma dole ne su mallaki kadarori da suka kai naira miliyan 25 biyar a ƙarƙashin ikon kotun, kuma su ajiye fasfo ɗinsu na ƙasa da ƙasa tare da shi kansa Abba Kyari. To bari mu koma zauren majalisa, inda majalisar dattijan Najeriya ta ce za ta gudanar da bincike akan cefanar da filayen tashi saukar jiragen sama nan da Zukwe da ke can birnin tarayya Abuja da kuma na Malam Aminu Kano da ke nan birnin Kano. Tana mai bayyana cewa binciken ya zama wajibi a sakamakon hanyar da aka bi wajen cefanar da filayen jiragen saman waɗanda hanyoyin ba su dace ba. Matakin da majalisar dattawan ta ɗauka na yin bincike akan cefanar da filayen jiragen saman ya biyo bayan wata buƙata da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar, wanda yake wakiltar Kano ta Kudu a majalisar dattawan ta Najeriya, wanda ya bayyana cewa an cefanar da filayen jiragen saman ne ba bisa ka'ida ba.
Kuduri ne akan yadda aka sai ko aka jinginar da Malam Aminu Kano International Airport kenan, wadda gwamnatin baya saura kwana 12 ta tafi ga wani kamfanin Amerika akan kuɗi da bai taka kara ya karya ba, wanda muna ganin ba abu ka'idoji ba, kuma in muka bari abin ya ci gaba da yadda yake nan zai cutar da al'ummar jihar Kano, kama Najeriya sai ta cutu ga baki ɗaya. An yi da ita da ta Abuja, na gabatar da na Kano. To Allah cikin ikonsa ya sa dukkanin sanatoci sun yadda da abin da na faɗa, suka ce a haɗa da ta Abuja ɗin ma, kowa ya soka cewa a rusa wancan ciniki.
To amma distinguished senator, menene abin da ya
To Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, sanata mai wakiltar Kano ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya. Haka dai ya bayyana cewar ma'aikatar sufurin jiragen sama ta ƙasa ita ce mai filayen, wato ba ita ce mai filayen ba, kuma ba ta da ikon kula da filayen jiragen saman ƙasar nan, wanda ya ce hukumar FAAN ita ce mallakin filayen jiragen saman kuma ita ce take da ikon kula da su, inda ya ƙara da cewa inda a yi tunawa dai majalisar zartaswa ranar 17 ga watan Mayu ta amince da cefanar da filayen jiragen saman na Aminu Kano na tsawon shekara 30. To har ila yau dai majalisar dattawa ta yanke shawarar gudanar da bincike akan tashoshin motoci da wuraren shaƙatawa ba bisa ka'ida ba a cikin babban birnin tarayya Abuja. 'Yan majalisar dai sun kuma yi kira ga hukumar birnin tarayya Abuja da hukumar VIO da hukumar kiyaye afkuwar haɗura da sauran hukumomi da abin ya shafa akan su gaggauta fara aikin haɗin gwiwa domin ƙara ƙaimi wajen tabbatar da ganin an ɗauki matakai a irin waɗannan wurare. An dai cimma wannan ƙudurori ne a ranar Alhamis bayan tattaunawa akan ƙudurin da Sanata Ahmad Wadada Da kuma Ireta Kingibe suka ɗauki nauyi a zaman majalisar. Da yake gabatar da kudirin da Sanata Wadada ya bayyana cewa bisa ga kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara ta 1999 da aka yi wa gyaran fuska, majalisar dokokin ƙasar nan tana da ikon yin doka a babban birnin tarayya Abuja. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa har yanzu tana da sauran lokaci domin kafa majalisar ministoci. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara na musamman akan ayyuka na musamman da sadarwa da kuma tsare-tsare, Dele Alake, shine ya bayyana hakan a ranar Alhamis, lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai dangane da jinkirin fitar da sunayen ministocin. Ya kuma nunar da cewar matakin ƙarshe na jerin sunayen waɗanda za a naɗa, shugaban ƙasa ne zai tabbatar da shi, kuma nan ba da jimawa ba zai sanar da jama'a. Ya buƙaci 'yan Najeriya kan su watsi da jerin waɗansu sunaye da ake wallafawa shafukan sada zumunta, domin kuwa cewarsa sunaye ne na ƙarya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Majalisar Wakilan Najeriya ta tabbatar da naɗin da yawa sababbin shugabannin hukumomin tsaro. Shugaban majalisar Abbas Tajuddin shine ya karanta wasiƙar shugaban ƙasar, yana neman a tabbatar da naɗin shugabannin hukumomin tsaron a ranar Alhamis. Idan za a yi tunawa dai, a ranar 19 ga watan Yuni ne dai, daidai da makonni 3 da rantsar da shi akan karagar mulki, Bola Tinubu ya tsige dukkanin shugabannin hukumomin tsaron Najeriya tare da naɗa sabbi waɗanda ya umarce su su fara aiki nan take. A yankin kudu maso yammacin ƙasar nan kuwa, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Ogun ta Gabas, Gbenga Daniel, ya buƙaci a dakatar da fanshansa a matsayinsa na tsohon gwamnan jihar. Daniel, wanda aka zaɓe shi a watan Fabrairu domin wakiltar Ogun ta Gabas a zauren majalisar dattawan Najeriya ta karo na 10, ya bayyana cewa ya rubuta wa gwamnan jihar Dapo Abiodun wasiƙa akan ya dakatar da kuɗaɗen fansho da allowance allowance da ake biyan sa a kowane wata. A cikin saƙon da ya wallafa dai a shafinsa na Twitter a safiyar jiya, tsohon gwamnan ya bayyana cewa ya sanar da matakin da ya ɗauka ne na dakatar da biyansa kuɗi naira 676,376 a duk wata. A cikin wata wasiƙa da aka wallafa a shafin Twitter, Daniel ya bayyana cewa baya ga fanshan, bai amfana da komai ba na kunshin damarmaki kamar kula da lafiya da ababen hawa, ko kuma a tabbatar da ganin an bashi kayan ɗaki tun lokacin da ya bar mulki a shekara ta 2011. To dai cikin labaran na barka da asuba, waɗansu masu zanga-zanga sun mamaye ofishin ƙungiyar tarayyar Turai EU da ke birnin tarayya Abuja a jiya Alhamis, inda suka buƙaci ƙungiyar ta tarayyar Turai ta janye rahotonta kan babban zaɓen 2023 na Najeriya. Masu zanga-zangar da ƙarƙashin ƙungiyar haɗin kan ƙungiyoyin fararen hula da kuma ƙungiyar tabbatar da shugabanci na gari na ɗauke da alluna masu ɗauke da rubuce-rubuce daban-daban da ke bayyana cewa kada kuta da yaƙi a Najeriya, rahoton EU yaudara ce da sauran makamantan haka. Idan za a yi tunawa dai, tawagar EU din a rahotonta ta na ƙarshe ta bayyana cewa zaɓen Najeriya na shekarar 2023 na cike da kurakurai matuƙa, kuma an yi wato an yi wa amanar da ake da ita akan hukumar INEC zagon ƙasa. Da yake jawabi ga manema labarai a wurin jagoran zanga-zangar, Lilian Ene ya bayyana cewa rahoton na ƙungiyar EU na iya haifar da matsala da kuma tada hargitsi ga ƙasa, saboda haka akwai buƙatar a janye. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar Saudiya ta sanar da cewa yanayin zafi a yau Juma'a zai iya kaiwa mataki na 50 a mafi matsanancin zafi. Saboda haka, bisa wannan yanayin zafi dai, gwamnatin ƙasar Saudiya ta ba da shawarar cewa alhazai a kan su tabbatar da cewa sun yi sallar Juma'a a yau ɗin nan a masallatai mafi kusa da masaukansu domin kaucewa shiga cikin tsananin rana. A cikin wata sanarwa dai da babban jami'in hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON a birnin Makka, Dr. Ibrahim Muhammad Sodangi, ya fitar, hukumar kula da aikin hajjin ta NAHCON ta Najeriya ta ƙara jaddada kira ga alhazan na Najeriya akan su yi amfani da wannan shawara domin yin sallah a masallatai mafi kusa da masaukansu. To ana shan labaran da barka da asuba daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Ana ma kuma iya kallon labaran kai tsaye daga ko ina a faɗin duniya ta shafukan sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Har ila yau za a iya tsokaci ta shafin mu na sada zumunta na WhatsApp. Za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare. Kamfanin Twitter na duba yiwuwar ɗaukar matakin shari'a kan kamfanin Meta, wanda suka kasance sun samar da wani dandalin sada zumunta na Threads. Dandalin dai, wanda aka kaddamar ga miliyoyin mutane a ranar Laraba, ya yi kama da Twitter. Elon Musk dai na Twitter ya bayyana cewar Gasar dai ta kasance wadda ta kasance yaudara, kuma yana zargin cewa akwai wani ma'aikaci na kamfaninsa wanda ya bada satar bayanai akan yadda aka samar da sabon dandalin na Trends, wanda ya tabbatar da cewar ya kasance yana gasa ko kuma barazana ga kamfanin nasa. Saboda haka ya buƙaci akwai yiwuwar ake tunanin za a iya ɗaukar matakin shari'a a kan kamfanin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na harkokin kasuwanci, har yanzu babu wani mataki da gwamnatin tarayya ta ɗauka dangane da sayar da hannun jarin Najeriya wanda ya shafi kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited, kamar yadda aka buƙata domin sayarwa baki ɗayansa. Waɗansu rubuce-rubuce da aka gani a kafafen sada zumunta na zamani sun nuna cewar an ba da wa'adi da za a fara siyar da gabaki ɗaya hannun jarin na Najeriya da ke cikin kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited. Sai dai kuma a wani rubutu da aka gani ko kuma da yake amsa tambayoyin manema labarai ta bakin mai magana da yawun kamfanin Garbadin Muhammad, shugaban kamfanin ya tabbatar da cewar har yanzu ba ɗauki wani mataki ko matsaya ta ƙarshe ba kan al'amarin.
Za ku saurari labarin wasanni.
To dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Kylian Mbappe an tabbatar da cewar ya ziyarci mahaifinsa a ƙasarsa ta Kamaru a ranar Alhamis, inda a lokacin da ya ziyarci mahaifar tasa ya gudanar da waɗansu ayyuka na jin ƙai tare da tallafawa al'umma daban-daban.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To hasashen ya bayyana cewa birnin Kano, musamman Kumbotso, da kuma can jihar Kaduna da birnin tarayya Abuja ana sa ran za a fuskanci ne rana akan ma'auni na 36, yayin da ake sa ran can jihar Delta, musamman birnin Asaba da kuma birnin Owerri da ke jihar Imo, ake sa ran za a fuskanci yanayi na 6 akan ma'auni na 23. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, birnin Bamako da ke ƙasar Mali ana sa ran za a fuskanci yanayin washewar sararin samaniya akan ma'auni na 22, yayin da Yamai da ke jamhuriyar Nijar ake sa ran za a yi rana akan ma'auni na 23.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta yau, 7 ga watan Yuli a shekara ta 2015 ne ɗaruruwan al'ummar musulmi da suka yi sallar magariba a masallacin Umar bin Khattab da ke Dangi akan titin Zaria daura da titin zuwa gidan zu suka tsallake rijiya da baya bayan da wata 'yar kunar bakin wake 'yar shekara 13 ta hana shiga masallacin, inda ta tada bam da tazarar mita 50 da masallacin. Haka kuma a rana irin ta yau, 7 ga watan Yuli a shekara ta 1998, jagoran 'yan adawar Najeriya Chief Moshood Abiola ya rasu sakamakon bugun zuciya a lokacin da yake gidan yari. Mutuwarsa dai ta haifar da tarzoma a Lagos wanda ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 19. A kuma rana irin ta yau din, 7 ga watan Yuli a cikin shekara ta 1969, Majalisar Dokokin Kanada ta ba da izini na ƙarshe ga ɗaukar da ga dokar harsuna kenan a hukumance, wanda hakan yasa aka daidaita Faransanci da Ingilishi a sha'anin tafiyar da gwamnatin ƙasar. To mai sauraro, da aka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba wannan safiya, amma kafin mu sallama, tun da farko an ji cewa dan sanda Abba Kyari zai ci gaba da zama a gidan yarin Kuje duk da belinsa da kotu ta bayar akan kuɗi naira miliyan 50. Tinubu ya rubuta wasiƙa ga Majalisar Wakilan Najeriya kan neman tabbatar da naɗin sabbin shugabannin hukumomin tsaro. Fadar shugaban ƙasa ta yi watsi da jerin sunayen ministocin bogi da ake yadawa a shafukan sada zumunta. Haka kuma ƙasashen ƙetare, an ji cewa kamfanin Twitter ya yi barazanar ɗaukar matakin shari'a kan manhajar nan ta Threads. Masu abu suke ci da rana. Masu abu suke ci da rana, karin magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Kolawole Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad kirke da zangon Barka da Safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.